إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Juma'a ne, daren 21 ga watan Jumadal Akhir, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 11 ga watan 12 shekara ta 2025. Wannan kuma Allah da shi ne ƙasar na 694 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi albarka ta na Imam Muslim ibn Hajjaj rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki a zata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana kuma jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Ita Darul Hadith makanta ce da Malam Albani assasa domin da awarsa ta salafiya. Muna roƙon Allah da nufin malam ya kare wannan makaranta kuma ya tsare ta. Allah ya sa mu kuma Allah ya shige mana gaba, ya sa mu kare lafiya. A cikin musulmi na cikin kitabun zakati, a inda muke bayani malam kullu ba mai zuwa babu zikirin khawarij, babin da ke bayanin ambatan khawarijawa. Tun farko mun yi bayani suwaye khawarijawa. Khawarijawa al'umma ce waɗanda suka ɗauki wani tunani suka zaƙe akan wasu abubuwa na fassarorin Alƙur'ani da suke su bisa jahilci, suka kafirta kusan dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ga waɗanda ba su yarda da wannan ra'ayin nasu ba, suka kuma kafirta duk musulmin da bai yarda da wannan ra'ayin nasu ba. Sannan suka ware suka ɗauki makami da sunan za su gyara abin da suka kira ɓanna da ƙarfin tuwo, wanda hakan ya kai ga ya jawo musulmi asarori masu yawa. To muna karatu akan wannan, mun karanta hadisai da suka yi bayani game da siffofi na khawarija. Muna karatu cikin fa'idojin da shi Malam Muhammad ibn al-Arab al-Ethiopi ya fitar ne a cikin wannan littafi. Muna cikin fa'ida ta 14, lokaci ƙure mana jiya. Mun kwana inda malam ke cewa kallon mutum kawai da mazhar ɗin shi baya hukunta a adaltar da shi a ce mutumin kirki ne. Wannan shiga ƙwaƙwalanku matasa da ustazai, domin kuna kanku tufka da wara, kuna samo da kanku matsaloli da kanku. Daga mutum ya zo ya ɗan faruwa muku abin kirki sai ku yarda da shi ku sallama masa. Daga baya sai zama shi ya zo dama don rusa ku ne kawai, kuma kwana biyu sai ku neme shi ku rasa ya tafi. Ya riga ya rusa ku, ya gama aikin da zai ta abin nan. Daga mutum ya zo kawai ya zo ana muku shi mutum ya zo cikin masallaci, ya zo yana nafilfili, yana ɗaukan Ƙur'ani yana karantawa, sai ce ai shi tsohon ma'aikaci ne a waje kaza, shi ma'aikaci ne a waje kaza, in ana neman taimako nan da nan sai ba da taimako. Kawai sai ku ce ai shi ma wani ma salafiya ne. Ina fatan fahimta, na wani ma ai salafi ne. Wataƙila ma maƙarya ce su a garinsu su ne ma masu da su ake fafata da'awa, sanda Albani ma ko sanda Jafar je su suka yi kaza kaza, duk shi ke sai ku sallama. Haka kuma sai ji jefa ku cikin matsala Kuma min haythu la tash'uruna, ku ba kuma sani din ba. Ina fata an fahimta. Da yawa da'awoyi an masu irin wannan illa din. Kun fahimta yi? Kuma ba wanda za a hara a yi mai irin wannan illa irin ku 'yan salafiya yanzu, domin ku ne kuka rage kuka ce kun kasa kun tsare sai yadda annabi ya ce, sai yadda musulunci yake a zamanin manzon Allah, sai yadda sabai suka gudanar musulunci. Ku ba za a sauka akan hanya ba, ba za ku kuma taƙalidanci da wani ko wata ba, a'a, sai da manzon Allah da sabban su tabi'an suna ku taƙalidanci da su. To ma'anar wannan magana fa shine faɗa da dukkan wani maɓannaci, shine ma'anar wannan magana. Kuma a yaya? A usulubin da manzon Allah ya ɗauka ya karya kowa da kowa. To maƙin ba su ƙyale kuma su sun san abin da ku kuke kuka dosa, ko da ku ba ku gane abin da kuke yi ba. Yanzu ka ce a zo hada Qur'ani, a iya tafsirinsa a bisa yadda annabi, ka ce a zuwa aiki da Alƙur'ani, a karanta sunna, a aiwatar da ita, a ɗabbaƙa ta, a fifita maganar Allah da ta manzon Allah akan kowa. A su kuma suna so su ma su faɗa abi. Ai ka san dole kai faɗa kake da su, amma kai ne baka sani watakila, amma su tun da sun sani za su tsaya tsayin daka su ga sun ɓata ka. Shine wata lacca da wata da Malam Albani so yi a tsawon rayuwar shi ya sha faɗa, shine in kun san wata ba ku san wata ba. Idan suka ga faɗa da ku gaba da gaba zai ja masa asarori da yawa, sai su ƙyale ku, ba za su faɗan da ku da gaba gaba, amma sai a juya ta hanyar wayau, dubara, ɗaukewa ne, haɗa shi da minista wani, ɗaukewa ne, hana shi da famanin sakatare wani, yana da mun kenan, sai da ku iku sai ku ringa ba su a cikin harkar da'awar taku, faɗa ya kaure tsakaninku ku kuma. Shine maddamun. Don na ga laccan mala ya shirya ta, Allah ya sa lokacin labarai na sama, na je na ga laccan in kun san wata ba ku san wata ba. A ciki sai ƙara subtitle kuma wata lacca ya sa mata suna matasa a komar makiya. Matasa kun san koma ai? Matasa a komar makiya guda biyu ne lacca na gani. To ɗai amma na neme ta a labaran har yanzu dai na rasa. Ina gudun kada ya zama yana ga cikin takaddun da aka kokkona bayan rasuwar Malam Albani, domin an fito takaddu nan an yi wa an yi abin nan, Allah kyauta. To a ciki sai na fahimci mu da muna tsammanin in kun san wata ba ku san wata ba zai fashin baki ne game da kama shi da aka ɗaure. Sai ta bayyana ashe wasu asalib ne da ake ɗauka wajen karkatar da musulmi, tun da faɗa da su gaba da gaba yana haifar da matsala. Yanzu ko da Isra'ila ta ci nasara akan Falastinu, asarar nawa Falastinu suka ja masu? Kaga an sha wuya, sojoji sun haukace, sun zama masu gundumin hannu, an mutu, an yi asarar dukiya, an yi asarar kaza da kaza. Kuma ka duba ɗan tsukin Isra'ila Falastinu ɗin. To da haka gara su goma ce shine yanzu abin suka koma suna Falastinawa. Ba an ƙirƙiri cewa wani suke cewa ƴan rajin cewa Hamas su fita daga Falastinu ba? Ko ba ku gani ba? Wanda kuma ba ku biyo abubuwa ɗin. Yanzu abin da aka yi masu kenan, yanzu an fara sana'antar masu da maƙiya daga cikinsu. Sai in ba a yi sa'a ba wata ran su isuwa su mai ne za su kaure da faɗa. Wannan ruhi na muƙawama duk za a bi a ciccire shi, shikenan sai zama mene lafiyayyar gajeren bishiya mai sauƙin ƙetarawa. Na fata kun fahimci wani abu. So don haka ku lura, ba duk sanda mutum ya bayyana da mutumin kirki ba ne a zahiri shikenan sai amince mai a tazkiya a adalantar da shi. Malam ya ce sai an jarraba shi tukuna, an duba an ga haƙiƙanin cewa eh da gaske ne cewa wannan mutumi mutumin kirki ɗin ne. Ina fatan fahimta. Sai an yi tafiya da shi, an zauna da shi, an yi kaza, an yi kaza, an samu tulul soba tukuna. Sannan watakila shi ma sai a samu ya stam a ce to an yarda da shi ɗin. Amma duk da haka in ba cikin ku yake ba, ya tsaya a gefe ɗin. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah ya samu dace. Matsala ta gaba da malai tattauna shi ce makila a inna fihi dhammu sisali sha'ar ra'asi. Suka ce wannan yana nuna zargi ga salkwabo. An san salkwabo ai, a siɗe aiki gashi kai gaba ɗaya. Ya ce tunda annabi a cikin hadisin ya ce suna siɗe, suna yin salkwabo. Qala al-hafiz Ibn Hajar ke cewa wa fihi nazar.
Amma wannan abu magana ba za a sallama mata ba, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Sai ce inna fihi dhammu inna fi ko yau, sai ce lihtimali an yakuna al-muradu bayani an al-muradu bayanu sifatihim al-waqi'a. Tayu abin da ake nufi shine bayanin siffarsu wadda ke a zahiri take a bayyane, ba ana nufin zargin ba ne. Kun fahimta? Kamar ka ce ja Allah wani ga naira ga wannan jakar, wani mutum dogo mai zane kaza da kaza zuwa ansa, sai wannan mutum dogo mai zane, to yanzu kana yaban zanen ne da tsawon nashi, me kake siffanta shi kawai kake ko? To shine ce kawai mai yiwa bayanin annabi na siffanta ne, amma ba zargin wannan siffa yake ba. Kun fahimci abin? Sai malam ce la'iratu dhanbihi wa tarajjama Abu Awana fi sahihi li hadhihi al ahadith wa bayanu anna sabab khuruj al khawarij kana bi sabab al atharati fil qisma ma'a kauniha kana sawaban fa khafi anhum. Na gaba suke cewa fihi a cikin wannan hadisi anna fihi ibahatu qital al khawarij bi shurut al mutaqaddima, cewa yana nuna cewa ya halasta a khawarijawa da sharuɗan da suka gabata. Na gaba sai ce wa fi daga cikin fa'idojin hadisi ai ma qila innal khawarij sharrul firaq al mubtadi'a. Khawarija su ne mafiya sharrin ƙungiyoyin da ke cikin addinin musulunci na bid'a, min al ummati al muhammadiyya, daga cikin al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa min al Yahudi wan nasara, da kuma fiye da Yahuda da nasara. Haka suka ce. Qal Hafiz suke cewa, Ibn Hajar ke cewa wal akhir, zance na ƙarshe da aka yi cewa sun fi Yahuda nasara sharri, sai ce mabinin alal qawli bi takfirihim mutlaqan, ya gini akan maganar da suke cewa wanda suke cewa kawarijawa kafirai ne mutlaqan, to shine sai a ce sun fi yahud nasara akan haka din. Kun fahimta? To a taƙaice dai wannan ya nuna karantar da cewa ya halasta a yaƙi mene, ba wai halasta musahabi ne ma ko kuma ce wajibi idan zama gasan tare za su yaƙi musulmi, to lallai gwamnatin musulunci ta tashi da kare musulmi ta yaƙe su. Allah shi kyauta. To wannan kenan daga cikin masail da malaka kenan. Sai na gaba al-mas'alatu rabi'a, mas'ala ta huɗu da malam zai tattauna fi ma'anar khawarij wa mata kharaju wa bayanin sabil khurujihim. Game da ma'anar khawarijawa mun yi bayani ma menene ma'anar khawarijawa, wa mata kharaju, to yaushe ne suka yi khurujin shine ba mu tattauna ba, wa bayanu sabil khurujin da bayanin me yasa suka yi khuruji din. Khawarija abin da lokacin da suka fito suka fara khawarijancin asali ya faru ne daga mene? Yaɗa wasu Abdullahi bin Saba akan Sayyidina Uthman. Ai sun fara ne da caccakar Sayyidina Usman cewa Uthman baya adalci, ya naɗa ƴan uwan shi mukamai, yayi kaza yayi kaza. Haka suka yi cincin da suka zo masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka samu Uthman. Usman yayi ta masu bayani da sharhi, da yawansu suka fahimci abin da ya faɗa, cewa in wane kusa annabi ya sa shi aiki, in wane kusa Abubakar ya sa shi aiki, wane kuma na tar da shi a ofis ne ma na tabbatar da abin da yake yi masu bayani ne, har sun fahimta sun juya sun tafi. Su Abdullahi ibn Saba suka je suka canza bayanin, suka je suka haɗa faɗa da wata takarda ta ƙarya cewa ai gashi Usman ya aika, tunda sun tunkari Masar ne da suka bar Usman ɗin, cewa idan sun zo duk aka masu aka kashe. Kun ban abin ko? To wannan har da hamiya ta suka dawo suka samu Usman, kuma aka yi rashin sa'a manyan sahabbai da kusan duk sahabbai da 'ya'yansa duk sun ɗiyoɗe lokacin sun tafi ina, sun tafi aikin hajji. Suka zo suka riƙa Usman. Ha, Allah kyauta, ba khariji akwai matsala fa. Usman ɗin da manzon Allah ya ce ma darra ma fa'ala Usman ba'da al-yawmi, wasu suka ce ai ba adalin shugaba ba ne, sai ya sauko kuma sai ya cire kanshi saboda azzalimi ne shi. Irin wannan dai zafin haka nan mara ma'ana, azzalimi ne sai ya cire kanshi da abin nan. Kuma annabi dama ya ce mashi za su nemi ka cire rigar da Allah ɗawa ka cire. Suka ɓaro shi ya shiga gida, aka je aka kwantar da shi a gida, kuma suka ce su za su ga cigaba da sallah. Suka tambaye, aka zo aka ce Usman ga limamin khawarja can, yan khawarja ya fito ya ce shi zai mutane sallah, kaza ya zaka ki? Sai ce a sallah ita ce mafi mahimmancin al'amuran mutane, idan an kyauta sallah ku yi, in an munana ku kauce munanawa din.
Sayyidina Ali dan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ƴaƴan Hasan da Husaini ya tura cewa su je su gadin Sayyidina Uthman. Suka zo ta kuba a Usman ke cewa da ƴan tsaron suka ce za su yaƙe su. Usman ya ce in dai shi ne ka azubar da jinin wani saboda shi. Tsammanin Usman bayani zai gamsar da mutanen. Usman ya kira su manyan ya ce ku zo, aka zo. Yanzu ni ɗin ni za ku zo ku yi irin wannan ta'addancin a gidana? Kun tuna, ya ringa lissafa masu kaza da kaza. Kun tuna lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai Yahuda shi kaɗai ke da rijiya a garin Madina, yana gallaza musulmi wajen sai da ruwa in za a sha. Annabi ya ce wa zai sai wannan rijiyar za a bashi aljanna. Na je na sai rijiyar nan na ba da ita kowa sha kyauta fi sabilillahi. Kun samu mamaki? Suka ce Allahumma na'am, mun san an yi haka. Ka ji fa? Allahumma na'am, eh mun san an yi haka, ka sai rijiya ka ba musulmai kuma ka bi sai kuma to ina wata alƙawar da Allah ce annabi ya ce yana da aljanna. Sun manta, sun kau da ke saboda ido ya rufe su soke sai sun ɗau zai. Ya ce to yanzu gashi na azumi, ruwan da zan sha ba zan sha ba. Suka ce Allahumma na'am, ba za a baka ruwa ka sha ba. Ya ce to ba wannan ba. Kun tuna lokacin da za a je yaƙin Tabuka a gwamnatin manzon Allah babu kuɗi a lokacin, na je na samo kuɗi na importing, na kawo kaza, na kawo kaza. Manzon Allah ji daɗi ya ce ma darra ma fa Allah Usmanu ba'da yau. Suka ce Allahumma na'am, duk mun san an yi haka, amma dai lahira za ka tafi. Hai, haka ya ringa lissafa masa irin abin da manzon Allah faɗa, ba abin da ya faɗa wanda suka ce ƙarya ne. To ana nan ne ana wannan lokacin tijja-tijja ba sai na kawo duka iya abin da ya faru ba. Har matar shi ta fito dai kora ta gida da wade, sai wani zai ce to me kuke jira da shi ne ma ya kafirta. Kai, wato su kafirci a wajen su ba abu ne mai sauƙi. Kawai su wani yayi tsallan kura kawai malam ya zo ya yanka shi yankan rago fa. Usman shine malamai suke cewa tun daga ranar ne musulmi ba su zauna lafiya ba. Jinin Usman ne yake bin mutane. Ya kamata musulmi tsaya su kare shi a lokacin, amma suka tsaya sakaci. Tun da aka yi wannan shine musulmi hanzu wuƙar bata sauke ba. Nan in an lafa can ka ji ya barke, in an zafa nan ka can ya barke. To bayan an gama wai wani abin ne, sannan khawarijawan nan fa shi ne suka tafi wajen Sayyidina Ali, suka ce to kai ne yanzu ka saura, kai ne babban, ba wani sabon da ya fi ka kaza da kaza, za yi maka mubaya'a. Ya ce a'a, shi ba za a yi mubaya'a ba. Ko gama kashe Usman ku zo ku ce mun mubaya'a a ɓoye. In aka haka me za a ce? Yawwa, za a ce shi yasa su. Ya ce a je masallacin da aka sauran sabai mubaya'a, in musulmi sun yarda in shugabanci shi kenan. Aka je masallaci mutane aka yi mubaya'a ga sayyidina wani, Sayyidina Ali dan Abi Talib. Talha ya zo, aka zo aka tattaro sauran manyan sabai da ke wajen. Talha ya zo, kun san Talha yana shagidaddan hannu, sanda a sari manzo Allah ya ba da hannu aka sare jije ta tsinke ɗin nan. To shi ne wanda ya kusan fara sawa. Wani mutum ya ce subhanallahi, mulkin Aliyu akwai matsala. Ba dan fahimta. Tun da wannan hannun shanyayye ya faru to da waya abin ya miƙe. Wannan kuma firasa ce khalqiyya. Aka zo aka nan baya din. To bayan an yi wannan mubaya din, yanzu su wa'annan khawarij din dai wanda suka kashe na Usman suna nan a Madina, ba su ba Madina ba fa. Sai suka saji jikin Musaina Ali dan Abi Talib. In wannan sahabi ya zo ba je a taro shi da takobi a ce sai ka zo kai mubaya. Haka aka tafi. Shine a Ummu Habiba, in ba na manta ba, ɗaya cikin matan manzon Allah wadda dangi ce ta Sayyidina Usman. Shine sai aka ta ɗauki kan Sayyidina Usman ko kuwa rigar Sayyidina Usman da aka yi mai jina-jina da ita, sai ta aika wa ɗan uwan shi Muawiya ɗan Abi Sufyan da ke ƙasar Sham, yana gwamna lokacin, yana Sham a matsayin gwamna na Sayyidina Usman. Sai ta kai Usman ya ga wannan jini, ta ce gashi nan, kai ne yanzu mafi cancantar neman jinin ɗan uwan Usman. Kun fahimta?
Da haka Mu'awiya ya gani ya ɗaga riga, aka yi koke-koke, shine sai ce to shi kam yanzu ba zai zauna ba sai an tattaro waɗannan da suka kashe Usman an tsaye masu da haddi, sannan zai iya zama lafiya. Sannan ba zai mu baya ga Aliyu ba sai in Aliyu ya takato waɗannan mutanen an zo an tsaye da masa haddi, sannan zai ba da kai. Ba yana argument a ce Aliyu ba shine khalifa ba, amma shi yana da'awar sai an fidda wannan haƙƙi ɗin, sai an fidda waɗannan mutanen. Aliyu rubuta mashi to ai wannan ba zai yiwu ba. Abin da zai yi shine ka zo ka ba da kai, kai mubaya'a da mu da ku sai mu haɗu mu tsaye da hukunci akan waɗannan mutanen. Amma yanzu wannan ai raba kai ne. Ina fata mun fahimci wannan abin. Shi kuma na ganin a to ya za a ba a san su ba ne? Ai an san su suna nan. Me zai sa ba za a kama su a cire aike musu ba? Sai shubha ta shiga tsakaninsu ne. Kowa da irin yadda ke kallon mene matsalar. Aliyu shi yana kallo a haɗa ƙarfi sannan a yi. Shi kuma wancan suna kallon ga mutanen an san da su, ba a san su ba, a zare su mana a ba mu su, a yanke masa wannan hukuncin. To kaji da al'amarin Khawarija ya fara, suna nan tare da Sadi Aliyu. Kuma ka san dai Aliyu ba zai so a kashe Usman ba. Ba ruwan ba hannun shi ko ɗaya, yayi attempt in ma yaƙi ne shi ya so a yaƙi ɗin, amma Usman ne bai nuna a yaƙi ɗin ba. To ana nan shine fa sauran sahabbai da ke maka labari ya kai masa kashe Usman, sai abin ya dame su. Talha sai ya gudu ya bar Madina shi ba, da Zubair suka koma can Maka, da sa Aisha shine aka ware aka ji yaƙin Jamal. Sakamakon wannan abin da Khawarij nan suka yi, su suka haifa mana yaƙin Jamal. Da aka yaƙin Jamal bayan an gama kuma abin kamar aka zo aka yaƙin Siffin, duk sakamakon wannan abin na Khawarij. To a Siffin ne da aka zo aka buga rundunar Muawiya ta ga za ta faɗi yaƙi, suka shirya wani makirci, suka ɗaga Ƙur'ani suka ce wannan shi ne Ƙur'ani, shi zai mana hukunci. Aliyu ya ce to ya da Ƙur'ani hukunci, ya san shi ke da gaskiya. Shi kenan aka zo za a yi hukunci, sai aka sa rana aka ce to kowa ya koma garinsu. Muawiya ya koma can Sham, aka kamar ake cewa status quo da ake cewa din, kowa ya koma tsaya tukuna, sai a sa wakilai da Abu Musa al-Ashari da Amr bin As su zo su zauna su tattauna a kawo mutane maslaha a bisa Qur'ani din. To daga nan Khawarij suka ce a ai Aliyu dama muna binka, amma kai ma ka zama matsala, saboda ka yadda wasu mutane su hukunci ba Allah ba. Yanzu ka da Abu Musa da Amr zai su hukunci ba Allah ne hukunci ba, kuma man lam yahkum bima anzala. Wannan ayat da kaji ana ta karantawa da yan boko ke haram ke karantawa da yan suwaye, su ne dai wa man lam yahkum bima anzala Allah wala kaza da kaza, ka jajjawo mai aya, wai Aliyu za a jawo aya. Kai ina fatan fahimta. Bakhariji akwai karambani fa, Aliyu za ka jawo aya? Eh, wanda a gidansa ake karantawa sun haddace kafin a haife ka ma ka abin nan, aka zo aka yi wannan taron. Sai suka ce to su Aliyu ma shi ma mene? Shi ma ya kafurta. Da aka shi kenan suka ware suka yi wannan abin. Aliyu ya sha fitina fa. Ga kuma wanda suka fara zagin sabai daga nan suka fara bullowa, wanda har ya kama su ya kokona su, wanda suka ce shi Allah ne ma. Aliyu kama su, mun kanta Bukhari, ya kama su ya kama su rami, aka kokona su gaba ɗaya. To su kharajar suka koma can sai suka yi dandazo. Da suka yi dandazo a waje da ake ce Harura. Aliyu ce to ya za a yi da waɗannan matsala mutanen wajen su 8,000 har sun kai adadin haka da makamai. Aliyu ya aika masa Abdullahi dan Abbas, Allah ƙara masa da cewa ka je kai masu wa'azi. Abdullahi dan Abbas ya je, dama da Qur'ani suke jakama ko ba haka ba? To shi kuma ya fi sanin Qur'ani din. Abdullahi dan Abbas ya je same su, har ma wasu ce to kakka je su kashe ka, ya ce babu komai. Abdullahi dan Abbas ke ce kafin ka je wajen yin da ka zan kukan kuɗin zuma, sautin karatun Qur'ani kake ji kawai, ya ruɗe malam karatu kamar da Annabi ya faɗa ɗin nan. Ina fatan fahimta. Yana suka ce kai me ya kawo ka? Ina fatan fahimta. Don su a wajen shi ma kafirin ne. Ya ce na zo mu tattauna ne akan wannan matsalar ta mu da ku. Suka ce to shi kenan za ka iya tattauna? Ya ce eh. Ce to suka ce, sai suka ce mashi Sai ce me kuke tuhumar mu akan shi? Ce ka kun sa alƙalanci wasu mutane su yi hukunci ba Allah ba. Ina fatan fahimta. Abin ya ɗan shige mu. Abubuwa guda uku suka lissafawa Abdullahi ɗan Abbas cewa an ce kaza kun yi kaza, an yi kaza kun yi kaza. Kun fahimta? To Abdullahi ɗan Abbas a taƙaice ne duk sai da ya ba su amsa akan waɗannan matsaloli. Na farko ce hukunci da kuka ce ɗin nan mun sa mutane, ai Allah ne fara sa mutane su yi hukunci. Suka ta sai ce aku dakata mana. Ya ce ba kun hada ce suratul ma'ida ba? Suka ce eh. Allah ba ya ce idan mutum ya je farauci abin farauta yana aikin hajji me za a yi mashi? Ba zai biya diya ba? Ce eh. To wa za su yi hukuncin biyan diya din? Ku ja da kanku. Allah ce ya hukumu bihi zawa adal minkum. Mutum biyu ne wasu masu adalci ne cikin ku za su yi hukunci cewa to wani da ya kashe kaza raƙumi zai bayar, ko da ya kashe kaza zai ba da sa, ko zai ba da kaza. Yanzu mutane biyu za su yi hukunci. Aliyu ya ce yanzu Allah ya ba da hukunci akan dabba da aka kashe ya naɗa mutane su yi hukunci. Jinin musulmi ba ku da a hukunci akan su ba, jinanan musulmi ba ku zama a kare su ba da hukuncin mutane. Ya ce kuma ashe Allah Maɗaukakin sarki ba ya ce idan mata da miji suna da saɓani ba a tura mai hukunci daga nan ɓangaren mata, mai hukunci ba Allah tura ya sa hukunci akan haka ba? Suka ce to kharajta bi hadha, wannan ka fitar mana. Oh, abin ya ɓace mun. Abubuwan duka da suka lissafa suna tuhumar sahabbai guda uku ne, duk sai da ya ba su amsa ɗaya bayan ɗaya, kuma duk a cikin Alƙur'ani. Yawa sun nabiyin suka ce wai ai Aliyu da ya je yaƙi na Jamal, kun fahimta? Tunda Allah ba na asali Aliyu nasarar yaƙin Jamal, wai me yasa bai kama bursunonin yaƙi ba? Tunda kun ga yaƙin Jamal da aka yi ba bursunan yaƙi, ba wanda aka bauta, saboda rikici ne, fitina ce tsakanin musulmi da musulmi. Aliyu ce kada a ƙarasa wani. Kuma kaga inda Allah ya mutane rahama shine Aliyu daga cikin masana fiqh a cikin sahabbai. Ina fatan fahimta. Wannan ya taimaki handle ɗin case ɗin. Ya ce kar a ƙarasa wanda an mai rauni ya faɗi. Kun fahimta? Kar ai kaza, amma makamai ne kawai za a ƙwace nasu. To shi suka ce wa Aliyu to ai yanzu shi ma ya zama kafiri, saboda in ya yarda su kafirai ne shi yasa ya yaƙe su, idan ko ba yi da kafirai ba ne ya zai yaƙe musulmi. Ka ji wani ƙalubale. Ina fatan ban ji abin nan. Su sun manta akwai yaƙin bugat a cikin musulunci. Kun fahimta? Wasu musulmi da suka ɗauko suna so su ɗauki wani haƙƙi nasu, amma ba irin wani ba tare su kafata musulmai su ɗan ware ɗin nan kamar da su Ɗalha suka yi. Wannan bugat ake ce da su. Amma suka ce ai in ɗayan biyu ne, ko dai ya da kafirai ne ya yaƙe su, in kuma ba kafirai ba ne ya zai yaƙe musulmai. To in kuma ya da kafirai ya yaƙe su, tun da yaƙe su ya da kafirai kenan. Kawai suka lazunta mai haka. Dan me aka yaƙi ba a kama bayi ba? Annabi da ya Badar ba ya kama bayi ba da ya kaza. Ina abula da ban sai da su, to Allah ji kanku. Ya ce to yanzu ku a yaƙin nan da kaza kaza Aisha kuke nufi tana cikin sojojin yaƙi, ita ce a jagora ma. Yanzu kuna nufin za ku kama na Aisha, Allah ƙara mata mata manzon Allah ta zama baiwa a cikin ku? Sai kuma suka yi shiru. Kun fahimta? To sai bayani cewa akwai kawo irin wannan series na abubuwan da suka fara a zamanin manzon Allah. Suka ce to annan ma ka fita. A ƙarshe dai aƙalla mutum wajen 4,000 ne ko dubu nawa ne, ba su wuce mutum 2,000 ne a cikin suka daure ba, amma duk sauran suka biyo Abdullahi ɗan Abbas, Allah ƙara masa yadda. Daga bayan Aliyu ya je ƙara tattauna da su, kusan aka ce duka ‘yan kaɗan ne ba su suka sake dawowa. Suka dawo wajen rundunar sai na Aliyu suka tuba, suka fahimci manhajinsu akan kuskure yake. To wannan shine abin da Malam Albani ke ta faɗa gab da raso shi, cewa wa'annan ƴan uwanmu da ake cewa ƴan Boko Haram, wa'annan mutane musulmi ƴan Boko Haram, ƙarfi ba shine ke magancewa ba. Ina fatan fahimta. Me ke magancewa shine tattaunawa ta ilimi, domin ilimi a karatu ne suka fahimce shi. In fa ba wani katin ne ya kori wannan ba, duk abin da ka fa yana ganin kai ka zalunce shi ne, kuma ba zai tuba ba. Haka Malam Albani ya karanta, ina fatan fahimta.
To wannan shine abin da ya faru da su. Sannan suka sake warewa dai, suka je Nahrawan, suka koma suka ƙara ƙarfi a Iraki, suka ƙara fitowa. A nan ma sai da ɗan Abi Talib, Allah ƙara masa yadda, ya yaƙe su da shi da sauran sabai, wanda shine karatun za mu na ɗauka ma za mu kan hadisan, amma wannan tarihin ya cinye mana lokaci. Shi za mu zo mu ji sanda Aliyu ya yaƙe su kuma ya tabbatar da siffofinsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa. To in kuka lura, duka sababin khuruj ɗinsu, adawarsu da musulmi, shine mene? Da awar zalunci da saba Allah da manzon Allah, alhalin kuma su ne suke kan kuskure, ba kan daidai suke ba. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Don haka abin da muke cewa jama'a, matasa da abubuwan Ƙur'ani da hadisi, sunna tana burge su, amma ku je ku yi karatu. Idan ka gano abin da malamai suke cewa, ka gano kai ka fahimci wani abu, kuma ga malamai da suke amsassun malamai, yana buƙatar ka kana buƙatar ka consulting ɗinsu, yaya wannan karatun zai, dan ba zai a ce kai da ka taso yanzu ba ka fi dukkan malaman sanin abin da ya kamata. A wannan zaman da muka yi, Allah ya sa muna da malamai irin su Malam Bin Baz, irin su Malam Uthaymin, muna da irin su Malam Albani da ire-iren su Nasiruddin Albani ke magana. A nan Najeriya muna da irin su Albani, su Malam Jafar, su Dr. Ahmad Bamba da sauran su Malam Idris da sauran malamai. Ba zai a ce waɗannan da aka san suka share wajen yaɗa addini da bashi kariya ba, duka su kama hanya ta zama kuskure, kai kaɗai, kai da kake jahili a unguwarku ba idan ma da malintaka ba, ka ce kai ne kake kan daidai, har kuma ka ɗauki makami kashe su. Ya kamata kai tunani akan wannan lamari. To abin da suka yi kenan. Ga tarin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna ɓangaren Aliyu. Dan na ga muku, har sahabban da ba su shiga yaƙin Jamal da Siffin ba, da aka ce za a yaƙi Khawarija, duka sun zo sun shiga. Ina fata kun fahimta, saboda wannan annabi ya ce a yi shi. Allah shi kiyaye. Da haka shawara muke bawa ɗaliban ilimi su daina gaggawa, su daina zaƙewa. Abinda malam ke cewa, malamai suke cewa, Albani kamar wani magana, abin da ya fi ƙarfinka Allah ba zai kama ka akan shi ba. Ba na tafi ƙarfinka Allah ba kai kai ta ba, Allah ba zai kama ka akan ta ba. Dukkan musulmi, in dai musulmi na gari ba banzan musulmi ba, shari'a Allah yake so ta gudana akan shi, ko da za ta hau kan shi, ko da za a guntule mai hannu, ko da za a jefe shi, ko mai ya fasan shari'ar musulunci ta gudana akan shi. Ina fatan fahimta. Sai dai in ya lalace, duniya ta shiga kwakwalwarsa, to ba wani musulmi da bai san wannan shari'a ta musulunci, sai dai lalatacce, wanda kuma su ne mafiya yawa ba. Za ku tuna a Zamfara da aka yanke wani hannu, yan human rights suka ce eh, an zalunce ka, ce a'a, shi musulmi ne, ba ƙauye ne ma sa ya sata. Kun tuna? Ya ce a shi musulmi ne, ku tafi, ku tafi can abun, amma shi yana nan. Amma wata sakarya wanda safiya a nan wajen ƙorami nan haka ita suka yawo da ita, ana ɗaukanta a kai ta Turai a mene mene ne, daga ba suka wulaƙanta, tana nan ta koma roron wake. Ina fata kun fahimci wani abun. Don haka kada ka ce za ka fahimci abu kai kaɗai. Ga fahimtar salaf akan karatun nan, kai kuma ka ƙetare nasu, ko kuma ka ɗauko fahimtar salaf ka ba ta mummunan fasara, ka kai da wannan abu, za ka jawo musulmi bala'in da wallahi tallahi sai ka zo kai da na sani akai. Yanzu duk wa'ancan kawajen suka zo suka barar da Usman, suka yi kaza kaza, me ya tabbata abin da suke so a yi? Akwai ɗaya cikin manufofinsu zai tabbata? Sai masifa suka jawo musulmi. Yanzu wannan abin da matsalar Boko Haram da ta faru a Najeriya, menene cikin manufar Boko Haram ɗin wanda ya tabbata, ya samu tabbatuwa a cikin manufofin nasu, ko da a Maiduguri? Hasali sai mene? Sai asara da ɓanna. Tsangaya da take da mutum 200, 300, yau duk an waye gari ba sa nan. Tsangayoyin Alƙur'ani an waye gari duka ba sa nan. In ka je ma ka yi ƙoƙari ka samu mutum 15 ko 20, masu taurin kai sun dage suna yi. Ina fatan fahimci wannan abin. Sannan su kansu matasa ne, guzuri ne ga addinin musulunci. Yadda suke kishin addinin, da sun daure za su iya kawo su canje-canje, ko da a ma'aikatansu ne ko a su kan karan kansu ne. Mutum nawa aka kashe yanzu cikin matasan wanda su ma mahaddata Alƙur'ani mafi yawansu? Mutum nawa aka yi asara? Masallaci nawa aka rushe? Rayuka nawa aka yi asara ba ta da wata manufa ƙwara ɗaya ta tabbata ba?
To haka tun a tarihi abin da yake faruwa kenan, kuma yanzu abin da ke faruwa kenan. Hasali ba har sai wata illa da aka samu shine a fake da su a cutar da musulmai. Maƙin musulman na gaskiya suna fakewa da su cutar da musulmai. In ana so a kashe wani sai a je a kala mai kawai, sai a je a kashe shi. Ana sa kashe wani sai a je a makala mai sai a kashe shi. Kun fahimta? Sun zama kaman sandiyar ta zama fatsa kenan da ita ake. Yanzu ga NGOs nan an zo ana ji ana gani sun cika Maiduguri. Mai suke yi shine lalatar da tunanin matasa da mata da 'yan mata. Abin da ake a Maidugurin kenan, wanda wancan abin shine source ɗin. Amma kamar da su Malam Albani suka ba su shawara da ashe ɗaukar wannan shawara suka yi. Allah ji kamar Albani ce ku je ku naɗa gwamna a cikin ku, tunda kuna da farin jini, kuna da campaign, kuna da kaza kaza, yana dama sai ce to da aƙalla ɓannar da ake yi suke jin haushin ta sun rage wata. Cewa eh mu a garin nan yanzu a Maiduguri za a raba makarantar mata da maza. Ina fatan fahimta, gwamna yana da iko haka. Ya ce duk inda ake makaranta to ta maza daban, ta mata daban. Ai na ganin da ya fi wataƙila wancan faɗan cikin sauƙi misali. Eh duk wani gidan giya kuma ce to shikenan mu mun yi doka a Maiduguri an hana gidan giya, an yi doka an hana gidan club, gidan karuwa an yi doka an hana. Kun fahimta? Ana rage ɓanna ne da gwagwadon abin da kake da iko akan shi. Ku duba fa manzon Allah shekara 13 yayi. Shekara 13 yana ina? Maka. Me ake bauta a garin Maka din? Ba Lata da Uzza ba ne? Da Hubal? Ba gumaka ake bauta ba? To ta shi kanshi manzon Allah din fa in zai dawafi fa gumakan na cikin Ka'aba yake dawafin. Kun fahimta? Gumakan na ina? Suna Ka'aba. Hagu da dama su Hubal ne da Silata da Uzza. Yana ji yana ganin zai zo ya kafta shirka, ya ɗauko raƙumin ko akuyarsa ya zo ce Lata da Uzza ya yanka mata ya shafa jinin. Annabi na kallo, sahabbai suna kallon wannan abubuwa. Shekara 13 ana wannan abin. Kun fahimci abu? Saboda Allah ba zai kama shi me yasa yana kallo aka lokaci bai yi ba na yin wannan yaƙin. Har sahabbai suka ce to Allah a sa shari'a mai jihadi. Allah ce a ku tsaya tukuna, lokaci bai ba. Ina fatan fahimci wannan abu. Don haka bannar da ba kai kai ba, ba kai ka sawa kuma ta fi ƙarfinka ne. Abin da ka fi ƙarfi Allah zai tambaye ka. Ina fata sai ga mata, sai ga yarka da laya. Yanzu wannan kana da iko kai me kenan? Ka cire ko kuma kai mata bulala, sai ka bar laya a jikin wuyanta. Allah zai kama ka ne ko ba zai kama ka da laifi ba? To amma sai ga sarkin garin ku da layu. Ina fatan fahimta. Yanzu in baka cire ba Allah zai kama ka kan wannan abu? Ina fatan fahimta. Me za ka yi a nan kawai? Ka kama lasifika ka ce jama'a sa laya shirka ne, man ta'allaka tamimatan faqad ashraka, malam wana ya ce kaza, ka iya abin da gayar abin da ka yi kenan. To shine in baka yi wannan ba shine sai kai laifi. Abin da za ka yi shine gwargwadon abin da za ka yi shine in baka yi ba sai Allah ya kama ka. Ina fatan fahimta. Yanzu wannan tsarin ba ka iya kau da shi, to sai ka abin da ka iya. Kun fahimta? Sai ka kamar da Allah ya manzan sabon manzan Allah training, karantar da su kaza, karantar da su kaza, karantar da su da kaza. Allah zai samu dace. Wannan zancen Allah ya da idan Allah mu karatu mu cikin littafi a shari'a, to a nan za mu zo mu da abin dalla dalla in Allah da a karanta kuma a waye da kan mutane. Allah kuma ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce ta mata. Allah ka tabbatar da gadage mu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai malai ce al-mas'alatu al-khamisa, mas'ala ta biyar, fi ikhtilafi ahli fi takfir al-khawarij, game da sabanin malamai cewa khawarija kafirai ne ko ba kafirai ba. A dunkule malam yayi doguwar tattauna ta wajen shafi 4 yana tattauna matsala din, amma a dunkule abin da yake cewa shine malamai sun kasu gida biyu akan haka din. Da yawan wasu malamai sun tafi kan cewa khawarijawa kafirai ne. Me dalilin su? Shine waɗannan hadisi da wasu da makaranta da za mu karanta inda annabi ke ta yakhrujuna min al-islami, suka ce wannan dalili ne. Na biyu suka ce su kafirta waɗanda Allah da manzo ka shaida cewa mutane ne, shi wannan kuma ƙareta Qur'ani ne shi ma. Jama'a kun fahimci wannan abun ko?
To wannan su ne mafi girman dalilan da malamai suka kafa wajen cewa ai khawarij ɗin nan to babu shakka su ma kafirai ne, sakamakon wannan shaida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba da cewa suna fita daga cikin addinin musulunci, kuma fita wace iri put. To amma wasu malaman suna gan cewa ba za a ce khawarija wannan kafirai ba ne. Kuma ban abu me dalilin su kuma shine na farko, wata ƙara suke gudana cewa mutum idan ya aikin kafirci, shi musulmi na masu aikin kafirci, to kafirci bai hawa kansa sai in an tabbatar da sharuɗa, an kore abubuwan da za su hana shi fahimta wannan ƙa'ida ɗin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, kamar da Ibn Hajar ke cewa, idan har ya tabbata an wasai da Aliyu fatawa cewa wai kawai nan kafirai ne, sai ce a ba kafirai ba ne, sun gudo kafirci ne sai suka faɗa wani abin da ba daidai ba. A bisa wannan shine malamai suka ce to ba za a ce da su kafirai ba. Amma da yawa malamai kamar al-Imam Bukhari, kamar da shi malamin ishara a kansa, da Abubakar ibn Arabi a cikin sharhin da yau Imam Tirmizi da sauransu, suka ce gaskiyar magana wayannan mutanen kafirai ne. Inda ba kafirai ba ne, Allah annabi zai ce in na gan sai ne masu kisan Adawa da Samudawa. Su Ada da Samudawa irin kisa aka masu na ƙare, me yasa aka kashe su? Kafirci. Ina fatan fahimci wani abu. Sannan wani hadisin annabi ya ce kuma huma sharrul khalqi, mafiya sharrin halitta. Suka ce to in ba kafirai ba za a masu wannan abun ba. Haka shi mai sharhi Malam Ali Adam Ethiopi ya karkata akan cewa a'a, waɗannan mutanen su ma kafirai ne. Sai dai ni abin da karkata akan sa, yadda sauran yan bid'a suke da maqalat na kafirai, ai in za a kafirta waɗannan su ma, to dole sai an kafirta kuma sauran mene, sauran Mu'tazilawa, Qadariyawa, wane ne waɗannan mutanen masu na aƙidu, tunda suna ɗauke da mene, su ma kalmomi na kafirci. Mutumin da ya ce Ƙur'ani ba siffar Allah ba ne, ba magana Allah ba ne, Ƙur'ani abin halitta ne, wa ya ƙareta? Allah ya ƙareta da manzon Allah. Ina fatan fahimta. Amma tunda an yi da akwai shubha da bata sa an kafirta shi ba, haka su ma can ba zai a kafirta su akan wannan aƙida din ba. Allah sa mu dace. Nan za mu tsaya ɗagwashin sharhin da Malam ya kawo, za mu ci gaba da karatu insha Allah ta'ala. Kamar da muku alƙawari, mu zo karatun kitabun shari'a wanda an ƙaribin za a dawo kansa, za mu tattauna matsala fiye da haka. Allah sa mu dace, Allah ka shirya da mu kuma. Malam ce babu tahrida ala qatl khawarij. Wannan babin zai bayani kwaɗaitau da manzon Allah game da kashe khawarijawa, yaƙar khawarijawa in an same su. Malam ce qala haddathana Muhammad bin Abdullah bin Umair قال حدثنا أو عبد الله ابن سيد الأشج جميعا عن وكيع قال الأشج حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن خيثمة عن سويد بن غفلة قال قال علي إذا حدثتكم عن رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فلأن أخير من السماء أحب إلي من أن أقول عليه ما لم يقل، وإذا حدثتكم فيما بيني وبينكم فإن الحرب خدعة. سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول سيخرج في آخر الزمان قوم أحداث الأسنان سفهاء الأحلام يقولون من خير قول البرية يقرؤون القرآن لا يجاوز حناجرهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية فإذا لقيتموهم فاقتلوهم فإن في قتلهم أجرا لمن قتلهم عند الله يوم القيامة. Wannan hadisi kamar da muka ji, Bukhari Muslim ya samu daga Muhammad dan Abdullah dan Umayr da kuma Abdullah dan Sa'id Ashaj, dukkan sun samu daga Waki'u, Waki'u daga Amash daga Abu Khaisama da Khaisama daga Suwaid dan Gafala ya ce qala Ali, sai na Ali Abi Talib Allah ƙara masa dake cewa idan haddathtukum an rasulillah, idan na ba ku hadisi na ce daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fal an akhira minas sama'i, in zai sama ƙwalƙolwa in faɗo daga sama, khurur faɗowa daga sama, ahabbu ilayya min an aqula alaihi ma lam yaqul, shi yafi sauƙi a gare ni, shi fi soya fiye da faɗin magana da bai faɗa ba in jingina masa. Ma'ana yana cewa mene, duk abin da ce muku annabi ya ce kaza, to wannan alal aini war ra'si na ji ne na tabbatar ne. Kun fahimta? Sai ce wa idza hadathukum fi ma baini wa bainakum, amma idan na ba ku bayani tsakanina da ku ban ce muku annabi ne ce kaza ba, fa innal harba khada'atun, to ai shi yaƙi dan zambo ne. Ina fatan fahimta. Zan yi wata magana Amma in sake wata ba ita wadda nake faɗa, wataƙila ba ita nake hara ba. Shine khada'a din, ina fatan fahimta. Me yau ba ita nake faɗa ba? Sai ya ce a sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, na ji manzo Allah yana cewa sayakhruju fi akhir zamani qaumun, a ƙarshen zamani za a samu wasu mutane za su fito ahadasul asnani, masu ƙananan shekaru. Kun fahimta? Yan shekara 17, 18, 20 ne. Sufaha'ul ahlami, masu wautar tunani. Sufaha'ul ahlam, masu wautar tunani, ba su da cikakken hankali, ba hangen nesa. Ya ƙulu da min khairi qawli bariya, zagai suna faɗin magana, zance mafi alkhairin abin da mutane za su faɗa. Duk wata magana za ka ji magana mai zaƙi mai caji, za ka ɗauka gaskiya ce, imani ne kuma. Amma ya ƙar'un alƙur'ana la yajawizu hanajirahum, suna karatun alƙur'ani bai wuce maƙoshinsu. Yamruquna min addini, suna fita daga cin addini gaba ɗaya, kama yamruqu sahu min ramiya, kamar yadda kibiya take fita in an harbi dabba, idan an samu mai ƙarfi ya harba. Fa idza laqitumuhu, annabi ce idan kuka haɗu wa'annan mutanen, faqatuluhum, to ku yaƙe su. Fa inna fi qatlihim ajran, domin akwai lada a wajen kashe wa'annan mutanen. Kun bayyanta? Ajran liman qatalahum inda Allah yawmal qiyama, wato akwai lada ga wanda ya kashe su a wajen Allah ranar alkiyama. Sai malam ce qala haddathana Saq bin Ibrahima, kamar da muka wancan za mu kan hadisan sai mu biyo su da sharhi ma. حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عيسى بن يونس وحول السند وقال حدثنا محمد بن أبي بكر المقدمي وأبو بكر بن نافع قال حدثنا عبد الرحمن بن مهدي قال حدثنا سفيان كلاهما عن أعمش بهذا الإسناد مثله. Malam sake samu wannan hadisi da ta wasu hanyoyi ta Malam Ishaq Ibrahim Al-Hanzali da kuma Muhammad dan Abi Bakar Al-Muqaddimi, kuma ta hanya shi dai Imam Abraham dan Mahadi, duka daga Amash, irin wancan hadisi cewa annabi ya ce, Aliyu yana cewa idan na baku labari ga manzon Allah gaskiya ne 100%, in na gaya muku magana to ta iya zama haka, ta iya zama ba abin da nake nufi kenan ba, zuwa dai wancan hadisi makaranta. مالك قال حدثنا عثمان بن أبي شيبة قال حدثنا جرير وحول السند وقال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب وزهير بن حرب قالوا حدثنا أبو معاوية كلاهما عن الأعمش بهذا الإسناد وليس في حديثهما يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية. Wannan hadisin dai an sake samo shi daga Amash, daga dai Aliyu dan Abi Talib da irin wancan isnadi. Walaysa fi hadithihima, sai dai a nasa hadisin babu cewa yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahamu min ar-ramiya, cewa suna fita daga addini kamar da kibiya ke fita fit daga cikin dabba in aka harbe ta. Malam ce qala haddathana Muhammad ibn Abi Bakar Muqaddimi qala haddathana Ibn Ulayya wa Hammad bin Zaid wa hawwala sanad wa qala haddathana Qutaybah bin Sa'id qala haddathana Hammad bin Zaid wa hawwala sanad wa qala haddathana Abu Bakr bin Abi Shayba wa Zuhair bin Harb wal lafzu lahuma qala haddathana Isma'il bin Ulayya an Ayyuba an Muhammadin an Abida an Ali qala ذكر الخوارج فقال فيهم رجل مخدج اليد أو مودن اليد أو مخدون اليد، لولا أن تبطروا لحدثتكم بما وعد الله الذين يقتلونكم على لسان محمد صلى الله عليه وآله وسلم. قال قلت أنت سمعته من محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم؟ قال إي ورب الكعبة، إي ورب الكعبة، إي ورب الكعبة. Muslim ya sake samu wannan hadisi ta wasu hanyoyi da yawa ga sana daga Muhammad dan Abubakar al-Muqaddimi, daga Ismail dan Ulayya, daga Hammad dan Zaid. Ya sake hanya kuma ce ya samu daga Qutayba dan Sai daga Hammad dan Zaid, ya samu uluwi kenan ta wannan hanya. Ya sake kuma ce ya samu daga Abubakar ibn Abi Shayba da kuma Walid Zuwa dan Harbin, dukkan su biyun kuma suka ce haddasana Ismail bin Ulayya, su ma daga Ismail dan Ulayya suka samu kamar yadda Hammad shi ma ya samu din. An Ayyuba, daga Ayyuba, an Muhammad, daga Muhammad, an Abida, an Ali, daga Ali dan Abi Talib, Allah kara masa da kale ce zakara al khawarija, sai na Ali ya ambaci khawarija yana bayani akan su. Fa qala, sai ce fihim rajulun muhdajul yadi, cikin sa akwai wani mutum mai naƙasashen hannu, Shine muqdaj. Khadij da aka ce khadij shine naqis. Kun fahimta? Al makhduj shine manqusul yadi, wato yana da ƙasa a cikin hannunsa. Aw mudanin yadi, aw masdunul yadi, duka wannan kalmomin guda uku suna nufin naƙasa a cikin hannu. Kun fahimta ko? Ko kuma a ce mudani shine mai ƙaramin hannu, makhadud mai naƙasa a hannunsa saboda wata cuta. Sai ce laula an tabduru, ba dan kada jiji da kai ya same ku ba. Albatar shine jiji da kai da isa. To la haddathtukum bima wa'ada Allahu alladhina yaqtulunahum, da na ba ku labarin abin da Allah yi alƙawari ga waɗanda suka yaƙe su, ala lisani Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kuma na samo ne a bisa harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wato Ali yana cewa ba dan kada in zazzage karatun da ji na falalar yaƙar khawarijawa ba, mutum ya ga cewa to kenan wani abin ya faru an yaƙi, ya cewa to tunda da shi aka yaƙe su ɗin, shi kenan shi ba sai ya ci gaba da ayyukan alheri ba, ba sai ya ƙara na fulfuli da sauransu ba. Ya ce shi sa kawai bai faɗi sauran hadisi, amma Annabi ya faɗi falala da yawa wanda shi Ali bai faɗe su a nan ba. Kun gane? Sai ya ce to a ala lisan Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wannan kuma ya faru a ƙarshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Qala ce qultu ce anta samitahu min Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kai ne ka ji wannan hadisi da kanka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama? Qala sai Ali ya ce i wa rabbil ka'aba, i wa rabbil ka'aba, i wa rabbil ka'aba. Ya ce na rantsa da ubangijin Ka'aba, haka daga kunne na ji manzon Allah ya faɗi wannan hadisi din. An fahimta ko? Malam ce qala haddathana Muhammad bin Musanna qala haddathana bin Abi Adin an ibn Aun an Muhammadin an Abida qala la uhaddithukum illa ma sami'tu minhu, fa dhakara an Ali nahwa hadith Ayyuba marfu'an. Wannan dai an samu daga dai Ubayd Abida ɗin nan, ya ce la uhaddithukum illa ma sami'tu minhu, bazan ba ku karatu ba sai abin da na ji da shi malami na Ali. Fa dhakara an Ali, ya ba hadisi daga Sayyidina Ali dan Abi Talib nahu hadisi Ayyuba marfu'an, gwargwadon irin hadisin Ayyuba da makaranta ya danganta magana zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Imam Muslim ne sake cewa qala haddathana Abd bin Humayd qala haddathana Abd Razzaq ibn Hammam qala haddathana Abd Malik ibn Abi Sulaimana qala haddathana Salamah ibn Kuhail qala haddathani Zaid ibn Wahab al-Juhani annahu kana fil jaysh alladhi kanu ma'a Ali radiyallahu anhu alladhina saru ila al-khawarij, faqala Ali أيها الناس إني سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول يخرج قوم من أمتي يقرؤون القرآن ليس قراءتكم إلى قراءتهم بشيء ولا صلاتكم إلى صلاتهم بشيء ولا صيامكم إلى صيامهم بشيء يقرؤون القرآن يحسبون أنه لهم وهو عليهم لا تجاوز صلاتهم تراقيهم يمرقون من الإسلام كما يمرق السهم من الرمية لو يعلم الجيش الذين يصيبونهم ما قضي لهم على لسان نبيهم محمد صلى الله عليه وآله وسلم لاتكلوا على العمل. وآية ذلك أن فيهم رجلا له عضد وليس له ذراع على رأس عضده مثل حلمة الثدي عليه شعرات بيض فتذهبون إلى معاوية وأهل الشام وتتركون هؤلاء يخلفونكم في ذراريكم وأموالكم والله إني لأرجو أن يكونوا هؤلاء القوم فإنهم قد سفكوا الدماء الحرام الدم الحرام وأغاروا في سرح الناس فسيروا على اسم الله. قال سلمة بن كحيل فنزلني زيد بن وهب منزلا حتى قال مررنا على قنطرة فلما التقينا وعلى الخوارج يومئذ عبد الله بن وهب الرابسي فقال لهم ألقوا الرماح وسلوا سيوفكم من جفونها فإني أخاف أن يناشدوكم كما ناشدوكم يوم حروراء. رجعوا فوشهوا برماحهم وسلوا سيوفهم وشجرهم الناس برماحهم. قال وقتل بعضهم على بعض وقتل بعضهم على بعض وما أصيب من الناس يومئذ إلا رجلان. فقال علي رضي الله عنه التمسوا فيهم المخدوج فالتمسوه فلم يجدوه. فقام علي رضي الله عنه بنفسه حتى أتى ناسا قد قتل بعضهم على بعض. قال: أخروهم. فوجدوه مما يلي الأرض، فكبر ثم قال: صدق الله وبلغ رسوله. قال: فقام إليه عبيدة السلماني فقال: يا أمير المؤمنين، الله الذي لا إله إلا هو لسمعت هذا الحديث من رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ فقال: إي والله الذي لا إله إلا هو، حتى استحلفه ثلاثا وهو يحلف له. Allah samu dace. To kai Jibrin, sai da aka gama jan baki sannan ka sa Malam Jibrin ke da. To Allah samu dace. An ja baki sun karatu na gaba a fassara wannan hadisi insha Allah ta'ala. Abinda muka yi ne dai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. Allah ka azurta mu da tabbato akan addinin musulunci a bisa sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ka ɗauki cikawa mu lokacin Allah ka mana kyakkyawar cika, ka sa mu cika da imani. Ka tsare mu, ka tsare mu, ka tsare zuri'anmu da zuri'an musulmi ya Allah. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.